Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. ‘Yar ƙanwata kashi na shida, Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan kai amare sai santi ake, ƙawaye Minal sai faman koɗa gidan suke. Ita kuwa kamar ƙara ɗora ta suke, sai wani feleke da iya yi take, don ta cire mayafin ma da aka rufe ta ta ajiye, tana ta ƙarewa ɗakin kallo. Wai ta samu aljannar duniya. Sai cewa take babu wani abin da za a gyara, komai yayi cin amarci ita da angonta. Ko kunya ƴan uwan Hajiya bata ji ba, ko dan su ma sai kwashe kwarkwata idan suke yi suna yarinya ta yi goshi. Sai fatan Allah kawo ƙazantar ɗaki. Da ƙawayen amarya har dangi da suka zo, babu wanda yake da niyyar tafiya. Ita dama Mimi ba wani ƙawaye gare ta ba don ba ta da kwashe-kwashe. Ƙawayenta guda uku, ɗaya 'yar islamiyyar su, biyu kuma tare suka yi makarantar boko. Don haka su ma suna cikin tawagar 'yan ƙarewa gida kallo. Wasu har sauran fat ɗin da ke buɗe sai da suka shishiga suka gani. Masu motoci ne suka gaji da jira, ganin matan ba su da niyyar fitowa a tafi kamar sun ƙauro. Hakan ne yasa suka ringa sakin hon kamar me. Jin hon ɗin yayi yawa yasa suka fara fitowa suna shiga mota. Amarya Mimi ma an kamo ta an shigar da ita mota. Wasu aminan amarya Minal ne su biyu da suka tsaya suna mata huɗubar daren farko akan yadda za ta rayu a gidan ita ɗaya da yaran da za ta haifa. Ta ɗauki huɗubar da suka mata lokacin da suka fito har motoci sun fara fita daga harabar gidan. Da ƙyar wani ya tsaya suka shiga motar tafi ayari suka tasamma unguwar Tukur. Minal kuwa jin ƙarar rufe gate ta ci gaba da kewaye kowanne lungu da saƙo na saman. Kai bata tsaya a nan ba, har saukowa ta yi daga stairs ɗin. Ƙasan ma sai dudduba take tana jin kanta ita wata ce. Tana jin kanta duk cikin friend ɗinta masu aure babu wacce ta yi dacin da ta yi. Duk cikin marasa auren babu wacce za ta yi dacin da ta yi, don ta tabbatar ta musu rata. Ta kuma yi musu zara, lallai sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ta da kai yayi kallo. Bayan ta gama da fat ɗinta, fat ɗin da take zaton mallakin mai gidan ne ta tafi. Ko mayafi babu haka ta shiga. Kyau da ƙamshin da ke tashi shi ya fara mata maraba. Sosai ta shiga ƙarewa wurin kallo don haɗuwar shi har ya so ya fi nata a cewar ta kenan. Bayan ta gama da ƙasan, ta hau don ganewa idonta. Ni kuwa na ce, don za ki yi ba kya bari mai gidan ya zo ba? Ƙaton katafaren falon saman ta yi wa tsinke. Ƙayatuwarsa ta fi na ƙasan. Sai dai abin da ta gani ne ya yi matuƙar ɓata mata rai. Ƙaton hoton Jamil ne manne a bangon wanda yake facing ɗin ƙofar da za ta sada mutum da falon. Kana shigowa da shi za ka fara arba. Ganin hoton ya ɓata wa Minal rai, tunaninta da cewarta akan me Khalil zai ɗauko hoton wani can ya sa a falon sa. Da sauri ta nufi hoton za ta sauko da shi, amma tsayinta ba zai kai ba, saboda a sama yake sosai. Center table wanda aka yi mahaɗin kujerun falon wanda ya kasance na katako, sai kuma aka yi samansa na yadin kujerun. Shi ta janyo ta taka ta hau ta ciro hoton. A cewarta ko hoton Mimi ba a isa a sanya mata ba a gidan, duk da ba a sashenta ba ne. Don ta sha alwashin ko Mimi sai ta raba ta da ita, bare kuma wani Jamil ɗorin ɗosano. Ni kuwa na ce ba abin mamaki ba ne na kwanciya faɗi, kowa ya samu rana sai ya yi shanya. Haushi da takaici ne ya hana ta ƙarasa kallon, ta ɗauko hoton ta sako. Ta ma baro fat ɗin gaba ɗaya ta nufi kan hoton fat ɗinta da nufin gobe da safe ta saka wuta ta ƙona shege. ‘Yan kai amarya sun kai ta gidanta a inda kowa ke son barka, amma ba kamar wanda suka yi a gidan Minal ba. Dan fat ɗaya na gidan Minal ya yi dukkan gidan na Mimi a cewar su. Ba su wani jima ba a gidan dan a cewar sun daɗe a gidan Minal. Haka suka mata sallama suka tafi har ƙawayenta, dan an ce kar a bar kowa shi ya sa ma ba a bar kowa a gidan ba. Haka suka tafi suka bar amarya na ta kuka tana tuna iyayenta da babu ransu. Aka yi bikin da kuma rabuwa da tilan yayanta da kuma baba mai gadi da ya kasance kamar mahaifi a gare su. Kai hatta daɗi ta yi kewar rabuwa da shi da Hajiya da Maminal da ba su damu da ita ba. Kusan an ce sabo turken wawa. A ɓangaren angwaye kuwa suna tare da abokansu. Daga Khalil ɗin Hajjamin waya da wasu daga cikin abokanansu 'yan ɗaukan amarya da suka musu suka sanar da su an kai kowacce gidanta. Hakan ne yasa suka fara ban kwana da abokansu. Kowa ya shiga motarsa yana yi wa kowa sai da safe. Abokai na ta musu tsiya, wai sun ƙi a raka su ka a gane musu amare. Haka suka tafi, kowanne ya kama hanyar gidansa. Unguwar Tukur, gidan Khalil wanda a halin yanzu Mimi ke cikinsa. Bayan Khalil ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa. Parking space ya ƙarasa ya ajiye motar tasa. Bayan ya fito ya rufe ƙofar backside. Ya buɗe ya ɗauko ƙatuwar leda da ke ɗauke da kayan maƙulashe da kajin amare. Rufewa yi mai gadi ya gaishe shi tare da ya masa ban gajiya da kuma fatan alkhairi akan auren da ya yi. Ya amsa masa cikin sakin fuska.
Kafin ya amsa masa sallama ya kama hanyar zuwa fat ɗinsa. Hango sashen Baba mai gadi yayi wanda ya gina masa domin ya baro gidan daɗi ya dawo su zauna tare. Amma saboda kawai ce ba yanzu zai dawo ba. Khalil ɗin ya san yayi haka ne dan wai su ci amarci, in ya so daga baya zai dawo. Yana shigowa fat ɗinsa ya ajiye leda akan center table. Bedroom ɗinsa ya shiga ya cire kayan jikinsa. Mai babbar riga da ya ciki da wando. Ya saka milik ɗin jallabiya da dogon wando. Bayi ya shiga ya ɗauro alwala ya fito. Fitowa ya nufi sashen amarya Minal domin ta dawo sashensa su yi sallar nafila. Da yana jin kamar bai yi dacen mace ba, amma nasiha da Baba mai gadi ya masa yau ta ratsa shi sosai. Da haka ya ɗauki auren a matsayin ƙaddara, dama can Allah ya rubuta Minal ce matarsa. A buɗe ya samu ƙofar, don haka kai kawai ya tura cikin bedroom ɗin bakinsa ɗauke da sallama. Mimi da ke zaune bakin gado lulluɓe da mayafi ta ji muryar yayanta. Abin ya so bata mamaki, amma sai ta yi ɗan jim tana son tabbatarwa, don ta san ko da a ce tare suke da Jamil ɗin ai ba ya shigo bedroom ba. Jin ya ƙara sallama da alama ma ya shigo tsakiyar ɗakin yasa ta buɗe mayafinta domin tabbatarwa. Amsa sallamar ta yi baki sake. Khalil ma da ganin miminsa ya dasare a wurin, kallonta yake baki sake. Yaya? Mimi, ya kuma na ganki a nan? Khalil ɗin ya tambaya maimakon amsa kiran da ta masa. Yaya, kai zan tambaya, me kake a nan? Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Ikon Allah, to garin ya aka yi haka? Ya tambayi kansa yana mai sanya hannu aljihu zai ɗauko wayarsa, amma ya ji wayan. Saboda ya ajiye ta a sashensa akan miro lokacin da zai canza kaya. Haba ƴar ƙanwata, nan ai gidan Minal ne, in miki ta mata da suke cewa gidan miji su ya ginawa, don haka nasu za a kira shi. Ya ƙarashe da zolaya don zuwa yanzu ya fahimci abin da ya faru. To ya aka yi haka? Mimi ta tambaya. Tana dariya, don ita wallahi dariya abin ya bata, don ba taɓa ji an yi haka ba. Ke za a tambaya, ya ce yana fitowa daga bedroom ɗin, ita ma ta biyo bayansa. Wayyo Allah, an yi mu canjan amarya, cewar Mimi tana dariya. Ki yi dariya ki gama, ba inda zan mai da ke sai dai mijin ke so ya ɗauke ki. Khalil ya ce yana kunna soket tare da neman kujera ya zauna, ya ɗauki remote ya kunna kallon. Haba yayi, ka kira shi mana, Mimi ta ce tana zumburo baki. Ai ba kiran da zan masa, shi ma sai ya yi yadda na yi. Tab, wa ya ga Jamil ga Minal. Khalil ya ce yana tuntsiriya da dariya. Ita ma Mimi dariyar take don ta san akwai drama. Unguwar Garu. Tunda ya shigo mai gadi ya mai da gate ɗin ya rufe. Ya taho da hanzari ya buɗe masa ƙofar, wayoyinsa ya ɗauko sannan ya sanyo ƙafafuwansa ya fito daga motar. Mai gadin ne ya mai da ƙofar ya rufe, shi kuma ya ɗauko ledoji babba sai kuma ya ƙarama wacce ya miƙa mai gadin. Godiya ya shiga yi masa, shi kuma ya juya ya fara tafiya yana mai gyaɗa kai alamar amsa godiya da addu'ar da ya yi masa. Hanyar sashen sa yana ta jin kewar Ammi, ya kuma tuno maganganun da ta masa yanzu a hanyarsa ta zuwa gidansa. Da tun da magariba suka je mata sallama ta sanya musu albarka. Yana ajiye ledar da key da phone ɗinsa a falon ƙasa ya fito, saboda gaba ɗaya azarbabin son ganin amaryarsa yake so ya yi. Su dawo fat ɗinsa ko hankalinsa ya kwanta. Ya ji daɗi don har yanzu ganin abin yake kamar mafarki. Ƙofar falon ya tura ya shiga yana sallama tare da kiran baby. Wayan ya ga falon babu kowa. Harara ya zabga a kujerun ya kama hawa stairs, a ransa yana raya. Goyonta zai yi a bayansa tunda ta bashi wahala ta ƙi zama a ƙasa. Tura ƙofar bedroom ɗin da yake tunanin tana ciki don ko a falon sama ma bai ganta ba. Minal da ke gaban miro tana ta gyare-gyaren fuska da na ɗaurin ɗan kwali tun lokacin da ta ji dirin motarsa. Jin ƙarar takunta takalminsa akan bene yasa ta yi sauri ta koma bakin gado ta zauna. Tana kiciniyar rufe mayafinta don babba ne, ita kuma ta saba da ƙarami. Don haka tana gyara mayafin ma yayi sallama. Bata wani ɗauki murya ba don ba a nutse take ba. Wani ƙamshin turare ne mai daɗin sinsina ya ziyarci hancinta. Wani daɗi ne ya shige mata zuciya har tana haɗe ƙafafuwanta. Jin ƙamshin ya sauka mata da kasala. Don da magunguna har sun so su yi mata yawa don son shi da aka dinga yi. Takowa ya zo har bakin gadon inda take zaune ya zauna. Minal kuwa duk sai ta ji wani nauyin shi ya kama ta, ga wata kunya, hakan ne yasa ta kasa kallon sa ta cikin mayafin ta sunkuyar da kai. Hannu ya kai ya ɗaga mayafin yana murmushi. Ita ma ɗago kai ta yi, amma mutumin da ta gani ne yasa ta zaro idanuwa. Jamilu kuwa da ke tsammanin ganin farar kyakkyawar miminsa sai idanuwan suka sauka akan fuskar Minal. Zabura ya tare da sakin mayafin ya tashi tsaye. Ita ma Minal ɗin tsayen ta miƙe, gabanta na mugun bugawa. Ganin wanda bata yi zato ba, kai gaba ɗaya ma yadda yake wani tsuma yana muzurai shine abin da ya tsoratar da ita. Ke, uban me kike min a nan? Uban me kika zo yi cikin gidana? Jamilu ya jawo mata tambayar cikin zafin rai don ji yake kamar ya hauta da duka. Tsaba ɓacin ran da ya shiga da ya yi tozali da fuskarta. Gidanka kuma? Ban gane ba, nan ɗin ne gidanka? Ita ma ta jefa masa tambayar tana kallon sa ido cikin ido. Dan furucinsa na neman sa zuciyarta bugawa. Ke fitsararriya mara kunya, kar ki kuskura ki ce za ki raina min wayo. Wallahi yanzu zan yi ƙasa ƙasa da ke. Dan farkon ganin ki ma da na yi yanzu abin da ya hana ni ɗauke ki da mari kawai saboda Khalil. Dan yana ganin girma na, amma wallahi tun na kumbura miki wannan fuskar taki.
Ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Minal ji take yi kamar ta ɗora hannu a ka ta kurma ihu. Tsabar ruɗin da ta shiga. Ita duk ba wannan maganganun nasa ba ne damuwarta. Ita so take ta ji ya ƙaryata kansa kan cewa da yayi nan ɗin da take gidansa ne. Da yadda ta shiga gidan nan ba ta fatan ko wata mace a ƙaro wato a mata kishiya, don ta gama sawa a ranta cewa gidan mallakinta ne ita kaɗai har gaba da abada. Daga iyayenta sai 'ya'yanta, amma kalaman Jamil ɗin na neman rusa mata gaba ɗaya burin da ta ci akan gidan daga lokacin da ta shigo kawo yanzu. Wai za ki janyo tsumman ƙafar ki fice min a gida ko sai na sa an fitar da ke? Ya ce cikin ɓacin rai. Minal da ta ɗan tafi tunanin ya aka yi gidan Khalil zai zama na Jamil ta dawo hankalinta. Malam, abin naka ya isa haka. Idan ma mafarki kake ka farka, dan babu yadda za a yi gidan mijina ya zama naka. Ka dai ɓatan kai ne, to ka kira a waya a zo a tafi da kai, dan na san ba za ka iya komawa harkokin gidan naka ba. Gwara ka je ka tadda 'yar Shila matarka tun kan dare. Jin an fisge ta da ita da mayafin an warɓar da ita gefe ta faɗa kan hoton Jamil ɗin da ta ciro a fat ɗinsa, ji kake ƙwaras ta faɗa kai. Jamil ko da haushi yasa ya fisgi mayafinta jin tana aibata masa mata tana haɗa ta da kaji wai 'yar Shila. Hakan ne yasa ya wurgi da ita sai huci yake kamar mayunwacin zaki. Ya kalle ta tare da nuna ta da yatsa ya ce, a hirɗinki wallahi matata ta fi ƙarfin wulaƙanci wanda yake mata ma dan a gidanku ne, nan kuma ba gidanku ba ne, gidanta ne. Dan haka bai isa ki raina ta ba, dan wallahi yanzu Mimi ta fi ƙarfin wulaƙanci da rainin hankalinki. Ya ce yana mata mugun kallo. Minal kwajin ya ambaci wannan aljanna duniya wai na Mimi ne, ai bata san lokacin da ta miƙe ba sai ganin ta yi a tsaye. Wai me kake nufi? Kana nufin nan gidan ba gidana ba ne? Kana nufin gidan Mimi ne? How? Na ce ta yaya? Minal ta ce cike da ƙyashi da kuma hassada, ji take ina ma mafarki take. Kai ko da a ce mafarki ne ba ta fatan a ce gidan wannan na Mimi ne, bare kuma a farke. Jamil ko kallon inda take bai ba, dan tunda ta zabura ta tashi tsaye idanuwan suka sauka akan hotonsa da ke ƙasa. Wurin ya nufa ya ɗaga hoton ya ga hadda lita a gefen hoton, nan take ya fahimci cewa Minal har fat ɗinsa ta je. Tun daga hoton kuma leta ma ya ga irin na kicin ɗin gidan nan. Take ya fahimci cewa ƙona hoton za ta yi, juyawa ya inda take tsaye. Duk ta wani haukace sai muzurai take tana goge hawayen baƙin ciki. Dan ita ba ta wurar da ita ɗin da yayi take ba. Ta neman kubce mata da gidan da ta gama tsara yadda za ta ɗaga mutane da dama kai. Ta tashi rashin mutuncinta son ranta. Gashi duk ƙawayenta sun san nan suka kawo ta, sannan kuma yanzu a cewa gidan Mimi ne, bayan ɗazuma ƙawarta ta kira ta a waya tana ba ta labarin gidan da suka kai Mimi, bai fi ɓangare ɗaya na gidanta ba. Suka sha dariya da shewa, kenan in dai nan gidan na Mimi ne to ita ina ne gidanta? Ta jefa kanta tambaya. Jamil kuwa banza yayi da ita dan har yanzu bai gama gane abin da ya faru ba, kuma dai ya san zuwa yanzu Khalil ɗin ya isa gida ya tarar ba Minal aka kai ba. Iskanci da sheƙiyanci ne yake so ya masa, shi yasa bai kira shi ba. Can gefen miro ɗin ɗakin ya nufa, kan wani ƙaramin tebul da aka yi na gilas wanda ke ɗauke da wayar tafi da gidanka. Nan ba Khalil ya lallatsa ya danna masa kira. Khalil da ke zaune hankali kwance suna hira da Mimi suna kallo. Kiran Jamil ɗin ya shigo wayar. Dama yana da lambobin nan, haka yana gani ya gane shi ne. Fashewa yayi da dariya yana nuna Mimi wayar tare da cewa, kin ga mutuminki ya kira da alama an gauraya. Ya faɗa yana tuntsirewa da dariya. Badakala kenan. Mimi ma ta ce tana dariya. Hello mutumin, ya aka yi ne? Kada kake ango, me haɗa ka da kiran waya yanzu? Khalil ya ce cikin dakewa da nuna kamar bai san me ke faruwa ba. Kai dan Allah, wallahi Allah ya shirye ka. Kai baka san cewa ni yanzu sirikinka ba ne, babu wasa tsakaninmu? Jamil ya faɗa daga ɗaya ɓangaren. A to shikenan, a bar magana tunda sirikina ne, amma hakan ba zai sa a ƙi yin wasa ba. Dan ni bana siriki da kai yanzu dai ka kawo min matata ka ɗauki taka. Khalil ya ce cikin nuna ko in kula da maganar Jamil ɗin. In kawo maka matar ka ce. Jamil ya tambaya cikin mamakin jin wai shi zai ɗauki wannan yarinya a motarsa. Mai da ke sauraron Jamil da ke waya jin ya ce a kawo masa motarsa. Da alama dai gidan na neman zama ba nata ba. Ai nan da na ta cikinta ya murɗa alamar guda. Kuka ta kuma rushewa da shi tana addu'ar Allah ya sa da ita ma Mimi ba nan ba ne gidan nata. Khalil jin tambayar da Jamil ya jefo masa ya kashe wayar yana dariya keta. Mimi na taya shi, dama ya san Arina wai an sa su zanin mahaukaciya. Jamilu ko juyowa ya a fusace, hannu ya sa ya kama gefen mayafin Minal ya fara jan ta ƙi. Minal bata tantance ba sai ji ta yi an fizge ta ana ja kamar wata akuya. Jamilu bibbi yake tsallake matattakalar cikin gudu-gudu, ita Minal ɗin gudun ta dage take yi dan kar ta wuntsulo ta karye, a yi karyayya amarya. Suna gama fitowa daga fat ɗin ya saki mayafin ya ƙarasa wurin mai gadi ya ce ya kira masa Nafef. Yana gama faɗar haka ya kama hanyar fat ɗinsa. Kiɗin motarsa ya ɗauko ya dawo daidai mai gadin ma ya dawo. Dan yana fita ya samu kasancewa unguwar a bakin titi take. Ina Nafef ɗin? Ya tambaya yana kallon mai gadi. Yallaɓai, yana ƙofa. Wuce ki hau, ya faɗa yana juyawa ya buɗe motarsa ya shiga. Mai gadi kuwa gate ya wangale masa.
Minal da mamaki ya kashe ta jin ya ce ta wuce ta hau, kenan ba zai ɗauke ta a motarsa ba. Yanzu kamar ita a ce Napep za ta hau, abin da bata taɓa hawa ba tun da take a rayuwarta. Ka ita fa tsarinta ko mota mai wani da ba ta hawa bare wani keke Napep. Gani ya fita da motarsa ta fito ita ma zuwan ta ji. Yana cewa mai Napep ɗin idan ta shiga ya biyo bayansa. Yana gama faɗar haka ya juya kan motarsa ya fara tafiya. Hajiya, shigo mana mu bi shi kar ya ɓace mana. Ta tsinkaye muryar mai Napep ɗin. Har ta galla masa da jajayen idanuwanta kafin ta ciro ɗan kwalin kanta da aka mata ɗaurin amare. Ta ce goge sit ɗin. Shi mai Napep ɗin ma dariya abin ya bashi. Sai da ta gama feleƙenta kafin ta shiga ta zauna. Ai kuwa ya ja Napep ɗin da mugun gudu wanda har sai da Minal ta bugu da jikin ƙarfen jikin Napep ɗin. Baki ta taɓe tana jin zafi da raɗaɗi na dukkan zuciyarta, amma fa ba na unguwar ƙarfen ba na buguwar ƙarfen ba. Na fitowa daga gidan aljannar duniya. Suna zuwa Jamil ya yi hon aka buɗe masa gate ɗin. Shi ma mai Napep ɗin cikin gate ɗin ya shiga. Da sauri Jamil ya fito ya nufi sashen da ya fi zaton a can zai samu amaryarsa. Da ya san kowace amarya fat ɗinta ake kai ta ba namiji ba. Tun da yau masu zo gidan shi da Khalil da abokansu. Su Khalil na zaune suna hira sai ganin mutum suka ya shigo da sallama. Ba tare da yayi wa kowa magana ba ya sanya hannu ya sungumi Mimi. To fa an zo wajen. Yana ɗaukan ta ya juya, Khalil kuwa sai dariya yake masa yana tambayar shi ina ya kai masa tasa matar. Ko ta kanshi bai bi ba, bare ya samu amsa. Haka ya fito ɗauke da ita ya mata ɗaukan jarirai. Minal da ta fito daga Napep ɗin ta tsaya ƙiƙam tana jiran fitowar Jamil daga wannan akurkin gidan da ya kawo su domin ya wuce ya kai ta gidanta. Na ce ta Hajiya Minal an kin zo gidan. Bata yi aune ba sai ganin Jamil ta yi ya fito ɗauke da wata mace, a ranta ta ce karuwancin tsanya. Yana zuwa wurinta ta ga ashe Mimi ce. Wucewa ya buɗe gate mai zaman banza ya saka ta ya rufe ƙofar. Zagayewa ya yi har ya kama ƙofar motar zai shiga sai ya juya ya ce mai Napep ɗin ta baka kuɗinka tunda ka kawo ta gidanta. Amarya ce kawo ka za ta baka kuɗi mai tsoka tunda amarya guda amma Napep ɗaya ne ya kawo ta gidanta. Yana gama faɗa haka ya shiga motar sai ya mata fi. Mai gadi ya buɗe masa ƙofar ya fice. Gidana kuma? Nuna ta ce tare da sakin wani uban ƙara ta zube a gun. Khalil da ya fito ya hango ta ya nufe ta da sauri don jin me ya faru. Dan idan Minal ta farka kar ta fara jibgata. Minal, Minal, Minal. Khalil ya ce yana jijjiga ta amma ko motsi bata yi ba. Dan gaba ɗaya jikinta ya saki kamar matacciya, da alama dai su matai. Ya labai da alama fita su mai gadin ya faɗa a ruɗe. Subhanallah, me aka mata? Ya mata wannan abu, wa ya mata wannan abu? Khalil ya tambaya mai gadin. Babu abin da aka mata, kawai dai wannan mai motar ce ya ce ta bani kuɗi na tunda na kawo ta gida. Daga wannan kar ka ƙara kar ka rage. Ne mai Napep ɗin ya faɗa cikin halin ko in kula. Tsayawa Khalil yana kallon mai Napep ɗin yana kuma nazarin maganarsa. Wato kinai Minal a keke Napep ta zo? Ya yi wa kansa tambayar, to in dai haka kawai aka faɗa mata shine dalilin sumanta kenan. Jin cewa nan gidanta ne yasa ta suma, wato ta raina nan a matsayin gida a gare ta. Ya ƙara tambayar kansa, kenan gidan Mimi take so a matsayin nata, tunda ta ganta a ciki yanzu kuma an ce ba nata ba ne. Tabbas wannan shine dalilin sumanta don ya riga ya san halinta. In ku haka ne ko asibiti ba zai kai ta ba. Kinkimar ta yi ya ce yana zuwa. Bak ɗinsa ya nufa da ita, yana zuwa ya ajiye ta akan kujera 3-seater. Ya je ɗauko kuɗi tuƙi ya zo ya ba mai Napep ɗin. Duk da ya san kuɗin nashi bai fi 500 ba, amma ya bashi tuke. Godiya ya masa ya shiga Napep ɗin, mai gadi kuma ya buɗe masa gate ya lulluƙa. Yana ta dariya ƙeta, duk da bai san musabbabin abin ba amma abin ya bashi dariya kamar dai drama. Khalil kam yana bashi kuɗin ya nufi sashen Minal ya kashe kallon da suke shi da Mimi. Ya kashe ƙwayayen da komai ya rufe ƙofofin ya fito. Domin dama mu haɗu a falo ne, wato falon a tsakiya sai bedroom guda biyu. Kowanne da toilet a cikinsa, sannan daga can cikin falon akwai kicin. Yana gama rufewa ya nufi sashensa. Har lokacin Minal tana nan yadda ya barta. Baki ya taɓe tunda dai ya san rashin godiyar Allah ne ya sa ta suma. Banda abinta gidan duniya dai ba na kiyama ba, gidan da zaka mutu ka bar shi ka koma cikin kabari. Menene ma abin ɗora rai akan abin da ba dawwamamme ba? Maimakon ta riƙe wanda Allah ya bata amma take hangen wani a matsayin nata, bayan wata ya natan ma take nema ko wanda bai kai natan ba. Ruwa ya ɗauko a kofi mai ɗan sanyi, zuwa ya tsaya a kanta hannunsa ya zuba sannan ya fara yayyafa mata, amma ko motsi bata yi ba. Ƙara zubawa ya ƙara yayyafa mata, zabura ta yi ta sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Jiya da sanyin ruwan ya ratsa ta. Ka ce ya kawo ni gidana, nan shine gidana? Ta je wata tambayoyi lokacin da ta buɗe idanuwanta tare da kallon inda take tana ware idanuwanta sosai akan falon. Eh, nan na gidan naki, daman can gidan Mimi ne. To matan ne ba su sani ba. Khalil ya ce yana zaunawa a kusa da ita. Sai lokacin ta ga Khalil ɗin, don ita zatanta Jamil ne, tunda bata san an kawo ta cikin ɗakin ba. Da haka cikin hanzari ta miƙe tsaye. Wai da gaske nan na gidan da ka gina min? Can kuma gidan da Jamil ya gina wa Mimi? Ta tambayi Khalil ɗin tana nufo falon da hannu, tana nuna falon da hannunta.
Eh, nan ne mana, Khalil ya faɗa yana kallon ta. Tabɗi, aku abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Mimi ta zauna a wancan katafaren gidan, ne kuma in ƙere a wannan? Ta faɗa cikin nuna isa da kuma rainin wayo, don ji take kamar ta hau Khalil ɗin da duka. Tsabagen haushin da ya bata. A ce kamar ita Minal zai gina wannan ƙazamin gidan da bai fi a ce 'yar aikin gidansu ce za a saka ba. To tun da shi mijinta ya gina, kin ga dole ta zauna a ciki. Idan kuma kina ganin za ki yi wani abu a kai, to ga wuri nan. Cewar Khalil yana miƙewa ya nufi hanyar bedroom ɗinsa ya bar ta a nan. Dan abin nata ya wuce misali. Kana nufin gidan nan zan zauna? Ta faɗa lokacin da yake dab da shigewa ɗaki. Eh, shi nake da, kuma halin da nake da shi kenan. Idan kin ga ba za ki zauna ba, za ki iya yanke wa kanki decision, ga fili ga mai doki. Yana kaiwa ne ya shigewar shi ɗaki. Wani mugun haushi ne ya zo ya rufe ta, musamman da ta ɗaga kanta saman silin ta hangi silin ɗin katako maimakon roba silin. Dan gidan Mimi har da pop aka mata. Take wani baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi. Tashi ta yi ta ɗauki mayafinta da ke kan kujerar da Khalil ya kwantar da ita. Hanya ta kamo ta fito daga fat ɗin gaba ɗaya, saboda ta yi alƙawarin wallahi yau ku amar ba duk kuwa. Tana zuwa ta tura ƙofar ta shiga. Haska fitilar wayar ta yi ta makunnin fitilar ta kunna, nan da na haske gauraye falon. Kallon falon take, hawaye na kwaranya akan kumatunta. Wannan shine inda ita Minal za ta yi rayuwa ita da 'ya'yanta. Gaba ɗaya rayuwar da ta shirya za ta yi ta amsa wannan ƙazamin gidan. Sosai ruwan hawa yake kwaranya a idanuwanta. Ƙarasa a cikin falon ta yi ta zauna akan kujera ta buɗe wayarta. Suna Hajiya ta kamo ta doka mata kira. Hajiya na can har sun gama hira da 'yan uwanta, sun gama bata labarin irin gidan da suka kai Minal. Dukkansa amma sun sha zuzuta shi. Sosai Hajiya ta ji daɗin yadda ita ta yi dacen gida irin gidan da suke fata da kuma muradi. Bayan ta je ta kwanta a sashen Daɗi, gaba ɗaya ta kasa bacci. Shi kuwa sai mun share yake don ita tunani take yi. Tana cikin tunanin ne wayarta ta yi ƙara. Ganin Minal ce gabanta ya faɗi don ta tabbatar ba lafiya ba. Duk abin da ya fara faɗo mata shine kar dai Minal bata kai budurcinta ba. Shi ne Khalil ɗin ya mata tashin mutunci. Da sauri ta tashi ta shiga ɗaya bedroom ɗin Daɗi don kar ya ji maganar da za su yi, duk da yana bacci amma zai iya tashi. Tana shiga ta danna okay, hannunta na karkarwa ta kai wayar kunnenta. Ai kuwa dai zatonta na neman zama gaskiya, don kuwa tana sa wayar a kunnenta ta jiyo kukan Minal ɗin. Minal, lafiya? Menene? Me ya same ki? Hajiya ta jero mata tambayoyin hankali tashe. Ci gaba Minal ta yi da kukanta ba tare da ta yi magana ba. Ki yin magana mana Minal, me ya miki a cikin daren nan? Hajiya ta kuma tambaya a ruɗe. Momi, ba wannan ba ne, ni wallahi har gwamma ma a ce wannan ne da tashin hankalin wannan da nake ciki. Minal ta faɗa tana ƙara rushewa da wani kukan. Ya isa haka, ki min bayani ko na fita daga ruɗan da kike kuma ingiza ni ciki. Cewar Hajiya da ƙarfi. Na Minal ta kwashe komai ta rattaba wa Hajiya. Hajiya da ke tsaye ta zame a wurin ta zauna a ƙasa. Ita ma tana jin a ranta abin zai fi sauƙi akan wannan maganar, domin ba ƙaramin ƙashi ba ne a gare su a ce gidan da aka yi ta na Mimi ne. Tabbas dole sai ta san abin yi, a san yadda za a yi Mimi su koma gidan Khalil. Ita kuma Minal su koma gidan Mimi da zama. Turƙa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakaci mu a zuwan shiri na gaba. Mun gode.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku